Lamo Batul ta yi bayansa a fusace. Ajida ta ce, "Honey, ni fa take ma dariya haka kamar sa'ar ta fa." Juyawa yana kallon Batul ya ce, "Kina da hankali kuwa? Dariyar me kike mata?" Batul da turo baki ta ce, "Ni ba da ita nake ba fa." Wani kallo ya shiga mata ya fisgo ta daga bayansa ya ce, "Ki faɗi dariyar me kike, idan ba haka ba I will slap you." Sunkuyar da kai sai dan wani dariyar ta jina taho mata. Ya daka mata tsawa ce, "Ba za ki yi magana ba?" A hankali ta ce, "Kaga abincin da ka rage fa na ga tana ci a falo, kuma tana gani na sai ta shiga kicin ta fara amai." Bata ƙarasa ba ta shige bayansa ta dinga dariya. Ya fara yi yana kallon Ajida da ke ƙiƙƙifta ido. Ganin irin dariyar da suke ya fusatar da Ajida, ta yi bayansa da gudu za ta fisgo Batul. Tura Batul ya yi bedroom ɗinsa da sauri, shi ma ya shiga rufe. Ai tsit kike jin Batul don ta tsorata sosai. Shi kan bai fasa dariyar da yake ba. Ajida kam ɗakin ta yi hawayen takaici na bin kuncinta, tana ta dana sanin kallon Erish da ta yi. Batul Abu Turab ya yi bayan ya gama dariyarsa, ya haɗa rai ya ce, "Za ki yi spelling doom yau. Ba dai dariya kike mata ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ni ban sani ba, sharrin shaiɗan." Sai ga hawaye na bin kuncinta. Wani sabon dariyar Abu Turab ya shiga yi. Batul ta durƙushe wajen a sanye tana kallon sa, dan ita har ga Allah tsoron Ajida take. Ya shafa kansa ya ce, "Ki tashi mu je ki bata haƙuri, idan ba haka ba ta kora ki daga gidanta yau." Miƙewa ta ce, "To." Ya miƙe shi ma ya nufi ƙofa, tana biye da shi a baya. Yana buɗe ƙofan ya juya da sauri ya ce, "Ga ta nan." A guje Batul ta juya za ta bar wajen. Cikin rashin sani ta sake dogon gown ɗin jikinta, ji kake tim a ƙasa ta faɗi. Wani ƙara ta saki ta fashe da kuka tana kiran anti. Ya durƙusa da sauri ya ɗago ta yana kallon ƙafar ta ce, "Oh sorry." Kuka take tana yarfa hannu don ji ta yi duk jikinta na mata ciwo. Ai fa dan ya rikice yana dube-duben ko ta ji ciwo. Gefen gado ya zaunar da ita ce, "You see, me ya kai ki sa kayan da ya fi ki tsayi?" Kukanta kawai take, bata ce komai ba. Idon ta a rantse ya galla mata rara ya ce, "Ina ke maki ciwo?" Nail ɗinta ta nuna masa. Ya ɗaga gown ɗin jikinta, idonsa ya sauka kan smooth fresh long leg ɗinta. Kasa ɗauke idonsa daga cinyar ta don har cinya ya kai rigar. Ita kam jin ya ɗaga mata riga kuma bai ce kuma bai sa ta buɗe ido. Da sauri ta janye ƙafarta daga gabansa ta sauke riganta. Yayi kamar ya nutse don kunya, amma da yake gogagge ne wayan cewa ya mata mugun kallo ya ce, "Dan kin samu ina tofa maki addu'a." Sai kuma ya miƙe ya ce, "Idan kin ga dama ki tashi mu je ki bata haƙuri." A hankali ta miƙe, ganin ya fara tafiya ta bayansa. Suna isa ƙofa ya juya ya ga ɗingishi take, ya ce, "Me haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ciwo yake min." Fisgo hannunta ya suka koma ɗaki, ya zaunar da ita gefen gado, sannan ya nufi gaban mirror ya ɗauko man zafi ya dawo. Ya wani haɗa rai ya ce, "A dole rai shi a dole lol." Nan dai ya ɗaga mata rigar kuma ya buɗe man ya ɗiba ya fara shafa mata a gurin ido. Ta yi jin zafi ta dafa kafaɗarsa tana kiransa. Kallonta kawai yake har ya gama, sannan ya miƙe. Ta buɗe idonta ganin ya nufi ƙofa, ta miƙe ita ma ta bi bayansa da sauri. A hankali ya murɗe ƙofar. Ajida Batul na ɓoye bayansa zaune. Ya same ta ta cika ta yi fam tana girgiza kafa. Ya ce, "Babe." Wani wawan kallo ta jefa masa, ya gintsa dariyarsa ya juya yana kallon Batul don ya san bata san tare suke ba. A hankali ya ce, "Ba za ki bata haƙurin ba?" Batul kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri, ni ba da ke nake dariya ba fa." Miƙewa Aji ta yi da sauri ta ce, "Oh, biyo ni ɗaki kika yi don kin isa?" Batul ta ce, "A'a, ki yi haƙuri, ni ban san za ki ji haushin dariyar ba." Aji ta ce, "Ai sai kin gaya min me kike ma dariya, za ki kwana gidan nan yau." Shiru Batul ta yi, hakan ya sa Abu Turab ya fara dariya da yake gintse ya ce, "Ta fa baki haƙuri anti." Aji ta fashe da kuka ta ce, "Aliyu, ni na gaji da wannan wulaƙancin naka, na gaji." Dariya kawai yake ya ce, "Babe, ita fa ba Erish da kika ci ya bata dariya ba, aman da kika tafi kicin kike yi shi yasa ta dariya. Ko ba haka ba Batul?" A hankali Batul ta ce, "Eh." Aji ta kuma rushewa da kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Me Abu Turab zai yi in banda dariya? Dariyar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Ita kanta Batul haɗiye dariyar take tana leƙen Ajida. Haɗiye dariyar shi ya ganin kukan da Ajida ke yi kamar wacce aka daka, ya juyo yana kallon Batul da ta yi tsaurin gintse dariyarta. Da sunkuyar da kai, hannunta ya kamo ya dawo da ita gaban gadon Ajida, ya haɗa rai ya ce, "Sake ba ta haƙurin." A hankali Batul ta ce, "Ki haƙuri." Jajayen idonta da suka rine ta ɗago tana mata wani mugun kallo. Kallon Batul yayi ya ce, "Ga ta nan." Ya ce mata, "Get out." Kamar munafuka ta fice daga ɗakin. Tana fita ya dawo bakin gadon ya zauna tare da janyo Ajida jikin shi. Kukan ta sake fashewa da shi. Bayan ta ya shiga bubbuga ya ce, "Hey babe." Ta ce fa ba da ke take ba, beside me na zuwa da yin amai bayan har ta ganki kin ci? Ai ce mata zaki yi ta zubo miki ma tun da gidanki ne. Ya ƙarashe maganan yana murmushi. Ɗago kanta sai tana hararansa dirannin idanuwanta, a fusace ta ce, "To kai dariyar da kake yi ta menene? Maimakon kai mata faɗan abin da ta yi shine ka biye mata kuna min dariya don wulaƙanci ko?" Har lokacin yana murmushi ya ce, "It's okay yanzu, ai na sa ta baki haƙuri. I will deal with her next time she tries anything stupid thing." Ɗago kanta ta yi ta sake kallon Shi kai ya kaɗa mata ya ce, "A minute, wife. Kin ma yi sallah kuwa?" Shirin da ya ji ta yi ya sa shi gane ba ta yi bai ce mata, "Tashi ki je ki yi sallah, I will be back right away." Daga haka ya miƙe ya fita. Batul na fita ta wuce ɗakin ta, kan gado ta faɗa ta ci gaba da dariya, sai da ta yi mai isar ta tukunna ta gyara kwanciyar ta kan gadon nan bacci ya ɗauke ta. Ba ta da kwanciya ba ta ji kiran sallan wayar ta na buga. A kasalance ta tashi don ba isan ta baccin yayi ba. Sannan bayan la'asar ne da ƙyar ta miƙe ta kashe ta shiga toilet ta yi alwala. Abin sallah ta shimfiɗa ta hau kai. Bayan minti 5 ta tashi ta yi sallar magrib, tana nan ta zauna har aka yi isha ta yi. Daga nan ta fiƙe ta yi shirin kwanciya. Wanka ta yi ta fito da ta saka kayan baccin ta, riga da dogon wando, sannan ta koma kan gadon ta kwanta. Bayan ta rufe ƙofar ɗakin ta fi awa ɗaya kwance baccin ya ƙi zuwa mata, babu abin da take yi sai tsaki. Tashi ta janyo system ɗinta Into the Badlands ta kunna za ta ci gaba da kallo. Tura ƙofar ɗakin aka yi, a tsorace ta ɗago kanta ganin waya. Mamaki ne ya kama ta don ta san ta rufe ƙofar ta. To me yasa zai wani ce ta dinga rufe ƙofar ta bayan ya san he have access to it? Dan murguɗa baki ta yi ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da kallo. Shigowa ba tare da yayi ya kunna wutan ɗakin ba. A bakin gadon ya tsaya ya ce, "Abinci kike jira a siyo maki da baki sako neman dinner ba? Oh, are you afraid of my wife?" Zumburo baki ta cikin duhun ganin baya ganin ta, aranta ta ce, "Shi wannan mutumin ina ruwan shi ne da cin abinci?" Na jin ta yi shiru ya sa ran shi ya ɓaci. A tsawace ya ce, "Ba magana nake maki ba." Tsorata ta yi ba tare da ta shirya ba ta rufe system ɗin ta miƙe ta kneel kan gadon. Bata ce komai ba ya fisgo ta ta yi ‘yar ƙara, ya ɗago ta da sauri tun kan ta kai ƙasa tsayar da ita ya gaban sa, ya ciro wayan shi aljihu ya haska fuskanta. A hankali ta ce, "Ba na jin yunwa." Ɗan ƙaramin bakinta da ke motsa ya ba da ido. Haka kawai gabansa ya shiga faɗuwa yana kallon sa, ita kanta faɗuwa gaban ta ke yi a lokacin duk ƙamshin turarensa ya cika ta. Kashe wutan wayar ta juya a hankali za ta bar wajen, ya fisgo ta ta faɗo kansa. Rintsa ido yayi, a tsorace ta ce, "Ya Abu, ni bana jin yunwa." Ɗago kanta yayi amma take buɗe idonta, kallon lips ɗinta kawai yake cikin duhu, ko ƙiftawa bai yi. Murɗe ƙofar ɗakin aka yi, ya tura da sauri ya koma baya, ita kam rawa jikinta ya ɗauyi. Da sauri ta haye kan gadon ya kunna fitilar wayarsa. Asha ce ta shigo ta tsaya tana kallon sa tace, "Wai me kake a nan, babe?" Tana masa tambayar tana kallon Batul da ta yi kamar mai bacci. Abu Turab ya juya yana kallon Asha ya ce, "Dama an mace ta kira wai a bata shine na shigo na ga tana bacci." A rai ta ce, "To ita bata da waya ne da sai kai zaka ce da sai kai zaka za a ce ka bata?" Ficewa ya daga ɗakin ba tare da ya tanka ta ba, sai dai tunawa da yayi ba mutunci gare ta ba yasa ya tsaya daga bakin ƙofa ya ce, "Mu je." Tsaki ta ta fito daga ɗakin Batul, ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe ta rufe ƙofar ta da ki ta dawo ta kwanta. Washe gari Batul na gaban mirror zaune tana shafa lotion ɗin, fitowarta daga wanka kenan. Tana ta ji ana buɗe ƙofar ɗakin, turo baki ta ta jawo hijab da sauri ta sa. Yana shigowa ya mata kallo ɗaya ce, "Daga yau duk safiya kika tashi kafin ki shirin school ki sauko ki tsaftace gidan gaba ɗaya, sannan breakfast da dinner ke zaki dinga yi, ba kuma wai cikin ki kaɗai ba. Is that clear?" Shiru tai tana kallon sa, hankali ce, "Idan ina da lecture da sassafe fa?" Ya galla mata rara ya ce, "Sai ki tashi da asuba." Juyawa ya fice, ta yi kamar ta fara kuka, yaushe ne za ta tsaya haɗa breakfast a gidansu tana da lecture da safe? A sanye ta miƙe ta ciro doguwar riga na kanti pink da adon blue ta sa ta fito, babu kowa falon ta nufi kitchen, breakfast ta haɗa cikin ƙanƙanin lokaci na fried Irish da soyayyen ƙwai sai ruwan Lipton, ta jera su kan dining, ta koma kitchen ɗin ta wanke utensils ɗin da bata gyara da bata ɓata da ta ɓata. Ta gyara kicin ɗin ta fito falo ta shiga, nan ma duk ta share ta yi mopping ko ina. Falon ya dawo yana ƙyalli. Ɗakin ta ta koma ta kuma shiryawa, ta yi rolling kanta da plain mayafin kayan jikinta blue, ta shafa lip gloss ɗinta, ta feshe jikinta da turare, ta fiddo flat shoe ɗinta ta sa, sannan ta ɗauki jakarta bayan ta sa wayarta a ciki ta fito falo. Har lokacin babu kowa falon. Kallon agogo ta yi ta ga har 9 ya kusa. Duk ta ji kamar ta rusa kuka, ko ta ina za ta fara ce masa za ta tafi suna ɗakinsa. Ta kusa minti 10 tsaye falon, wata zuciyar ta ce kawai ta yi wucewarta da ƙafa tun da babu nisa sosai, amma ta kasa aikata hakan saboda tsoronsa. Hawaye ne ya cika idonta sanin da wuya ta samu first lecture. Daidai 9 daidai ta koma sama ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado ta dinga rusa kuka kamar yarinya. 9:15 Abu Shaf ya fito har zai sauka downstairs, sai kuma ya nufi ɗakinta, har lokacin tana kwance tana kuka. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya tsaya daga bakin gadon yana kallonta da mamaki ya ce, "Me ya faru?" Kau da kanta ta yi ta ƙi basa ansa. Ya ce, "Ke kina da hankali kuwa? Ina maki magana kina kau da kai." Wani sabon kukan ta fara ba tare da ya yi wani tunani ba ya zauna gefen gadon ya ɗago ta yana kallon ta mamaki ya ce, "What is that? What happened?" Still Ta ƙi cewa komai, bata kuma fasa kukan ba. Ya dafa kafaɗinta ya ce, "Talk to me mana. An maki wani abu ne wai?" Ganin yadda ya tsare ta da ido ya sa ta shiga girgiza masa kai, sai dai bata ce komai ba. Jawo ta jikinsa ya ɗago kanta ya ɗara ya ce, "Idan baki buɗe baki kin min magana ba, I will slap you." Ta sauke idon ta ƙasa, wani sabon hawayen ya zubo idon ta. A hankali ta ce, "I'm late. Na yi missing first lecture." Kallon ta ya tsaya yi, ko kiftawa bai yi, ya dake ya ce, "What made you late?" Shiru ta yi, bata ce komai bai ce, "You are not deep fa. Answer me now." A hankali ta ce, "Ko ba kai bane?" Buɗe idon sai ce, "Ni?" Kawai da kanta ta ya juyo da ita da sauri haɗar ya ce, "Da ki ɗaki ɗaya muka kwana da zan saki latti? O har kin ƙiro wani ƙaryar da zaki ma an miki haɗa ni da ita ko? Why you are late? Did you sleep in my room ne zaki ce you are late? O tunda kika tashi yau kin tsina namu da wani abu ne a gidan nan? No, of course, you are just busy sleeping." Sake kau da kanta ta yi ita ma ta ya juyo da kanta ya ce, "Kika sake ɗauke min kai, I will slap you wallahi." Rufe ido ta yi da sauri. Ya yi shiru yana kallon ta, sauke idonsa ya kan lips ɗinta. Haka kawai gabansa ya shiga faɗuwa. Ita kanta Batul faɗuwa gabanta ya shiga, idon ta rufe without thinking twice. Kawai ya samu kansa da kai lips ɗinsa nata. A tsorace ta buɗe ido jin soft lips ɗinsa a nata. Daidai lokacin da suka ji an buɗe ƙofa, miƙewa da sauri ya kasa kallon ta yana ƙofa. Sai kusa cin karo da Aji da bakin ƙofar za ta shigo. Ai da sauri ya tsotse tsarabar lip gloss ɗin da ya yi a lips ɗinsa. Ta wani haɗa rai ta ce, "Wai me kake ɗakin nan tun ɗazu, Aliyu?" Duk cewa ya da farko, sai kuma ya wayance daga baya ce, "Na ga lokaci ya wuce bata fito ba, shi yasa na shiga in ga abin da take and I found her crying." Ajida ta ce, "Gaskiya idan kana son zaman lafiya, Aliyu, ka daina shigowa ɗakin nan, ba na so. Idan tana buƙatar abu ne ta jira idan muna falo ta sako ta same mu." Barin ta yi a nan yayi ficewarsa. Ta juya tana kallon Batul, ta galla mata hararar tsana ta ce, "Munafuka kawai, 'yan maula." Daga haka ta yi ficewarta. Ko kaɗan Batul bata san me Ajida ta gama cewa ba, don har lokacin gabanta bai bar faɗuwa ba. Sai take kamar lips ɗinsa na nata har lokacin. Ta kusa minti 15 zaune sai gashi ya dawo daga bakin ƙofa ya tsaya ba tare da ya kalli ta bai ce, "Idan kin gama ki fito, driver ya kai ki school." Daga haka ya fice. Miƙa ta yi a sanyaye ta ɗauki jakar ta ɗan gyara fuskar ta kuma sannan ta fito. A dining ɗin ta ganshi zaune ya yi serving kanshi breakfast ɗin da ta yi yana ci. Aji tana daga gefen shi tana ta kumbure kumbure. Tana ganin Batul ta watso mata wani mugun harara. Ko kallon ta Batul bata yi ba, ta ƙaraso cikin falon ba tare da ta ce musu komai ba. Ta wuce har ta kai bakin ƙofa, idon shi a kanta. Sai da ya ga fitanta sannan ya maido da hankalin shi kan Aji da ta zuba mishi ido rai a ɓace tana kallon yadda yake kallon Batul. Ya san driver ba zai tafi ba sai ya jira shi ya fito, don yana son bata wayan shi in ta tashi a kira a ɗauke ta. Kuma ya bata kuɗi. Yayi kamar bai san kallon da take mishi bai ce, "Sai ya tafi zaki fara ci, ta shigo ta ganki kina ci ki je kina amai ko?" Ya ƙarshe maganan ya ce yana murmushi. Sake haɗa rai ta yi ta ce, "Ka gani fa wulaƙancin ka ne bana so, Aliyu. Ko jiya a gaban ta ka dinga min dariya ko ta raina ni, ai kai ka ja min, bare ma bata isa ta yi hakan a gidana ba." Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da cin abincinsa yana murmushi. Sai haɗiyar miyau take tana kallon yadda yake cin abincin. Duk yadda aka yi abincin na da daɗi. Ganin yadda yake ci sannan ga ƙanshin duk ya gama baɗe ta a gun. Kallon shi ta rai a ɓace ta ce, "Magana fa na yi maka amma ka ƙi kula ni, sai tunkuɗa abinci kake yi kamar wanda bai taɓa ci ba." Kallon sai da idanuwan shi da ke, "Ko kin dafa irin wannan ne a gidan da kike cewa ina ci kamar ban taɓa ba?" Baki ta turo ta ce, "Ni fa duk ba wannan ba, ai abinci ga ka gashi baby, ni abin da na tambaya tun jiya urgently needed, gashi har ka shirya baka ce komai ba fa." Suka da shagwaba ta ƙara maganar. Shi kam har ta gama maganar bai ce mata komai ba. Da alama santin chips ɗin Batul ya sa shi kasa magana. Ran Ajida ne ya fara ɓaci. Tashi ta yi a fusace za ta tafi, riƙo hannunta da sauri ya dawo da ita ya zaunar kan dining chair ɗin. Kallon ta yayi da murmushi a fuskan shi ce, "Ke baki san in mutum na cin abinci ba bai san damuwa ba? Da kin ci abincin ke ma na san all your worries will be cleared." A wani irin kallo ta mashi ya ce mata, "Tunda baki ci je ɗauko min check ɗina a sama." Da murna ta miƙe ta haura sama. Bata jima ba ta sauko riƙe da checkbook ɗin shi a hannunta. Har sai da ya gama cin abincin tukuna ya janyo ya rubuta mata amount ɗin da take buƙata. Murna ta dinga yi kamar mai bar bakin ƙofar ta roƙe shi tare da yi mishi peck a kumatu. Sannan ya mata sallama ya tafi. Inda Batul ta ga driver na tsaye nan ta nufa. Da kanshi ya zo ya buɗe mata ƙofa tare da ce mata, "Morning, ma'am." Kai ta gyaɗa mashi ta shiga ta zauna ba tare da ta iya ce mishi komai ba. Ganin bai tada motar ba yasa ta ce mishi, "I'm getting late, let us get going." Babu musu.
Su ya tara ya ɗau hanya har suka isa school ranta ɓace yake. Ta san ta riga ta missing first lecture. Har gaban department ɗinsu ya kai ta. Kafin ya fito ya buɗe mata ƙofa, ta buɗe ta fito. Wucewa ta yi lecture hall, ta tadda ana lecture. Shiga ta yi ta zauna ba tare da ta ce wa kowa kuma ba. Aisha da ke gaba sai kallonta take yi, haka ma Samantha. Sai da ta zauna tukunna suka juyo suka ci gaba da sauraron lecturer. Bata fi 45 minutes da shiga ba lecturer ya gama ya fita. A tare Samantha da Aisha suka yi wajenta. Aisha ce ta fara ce mata, "Don't tell me har kin fara latti daga farawa." Kamin ta yi magana Samantha ta karɓi da cewa, "Hey love, you were late today and you missed almost two lectures today. Are you okay?" Hawayen da take ƙoƙarin maidawa ne ya shiga zubo mata. A tsorace Samantha ke kallon ta ganin yadda take hawaye. Janyo ta Aisha ce ta rungume. Samantha ce ta yi mata alama da ta ja ta su yi waje. Sai da suka je inda babu mutane tukunna suka zauna da ita. Kuka sosai ta shiga, babu abin da suke sai rarrashin ta har suka gaji suka rabu da ita. Sai da ta yi mai isar ta tukunna ta yi shiru don kanta. Hawayenta ta shiga gogewa da hannu, sannan ta dube su ta ce, "What were we taught? I mean the topic." Aisha da haushi ko kallonta bata yi ba. Samantha ce tana kallon ta ce, "It seems you are hungry. Let us go and get something to eat. I'm also famished." Kallon Aisha ta yi ta ga ta haɗa rai, jiki a sanye ta ce, "Aisha, ciki na ke ciwo." Cikin sanyi Aisha ta ce, "To Fatima, ko baki ɗauke mu komai ba, ai kin san ba za mu cutar da ke ba. Ciwon ciki dai ko clinic ai sai mu je a baki magani, amma kin zo late, we were worried, sannan kuma ki ta kuka ki ba mu ansa." Samantha dai baki ta buɗe tana kallon, sai da ta ji sun yi shiru sannan ta dubi Aisha ta ce, "She said what? What is the problem?" A taƙaice Aisha ta ce mata stomach pain. Ido Samantha ta zaro ta ce, "Then we should be in the clinic. Let us reach her." Kai Batul da ke zaune ta girgiza tana kallon yadda Samantha ta ruɗe ta ce, "I'll be fine, dear. You shouldn't worry. It usually does. I will take my medication when I'm back home." Da rashin gamsuwa abin da ta faɗa masa, Aisha ta girgiza kai ta ce, "Fatima, ba fa cutar da ke za mu yi ba. Nan fa kika zauna kina kuka, amma ki ce wani wai you are okay? How does that even make sense?" Ta ƙarashe maganar ranta ɓace. A hankali Batul ta kamo hannun ta zaunar gefen ta ce, "Da gaske nake, ya daina. Kin ga kuma ina da magani na a gida, ba lallai school clinic su yi min prescribing irin shi ba." Sai yanzu Aisha ta yadda ta faɗa wa Samantha yadda suka yi. Littafin da ke hannun Samantha Batul ta ansa tana kallo ce, "Did that miss so much?" Kai Samantha ta girgiza ya ce ta ce, "You go, no worry, I will explain everything." Giranta ɗaya Batul ta ɗaga, Samantha na kallon ta ta fashe da dariya ta ce, "Yeah, you got my back." Tana yi tana kaɗa kai, dariya su dukansu suka saka. Samantha ta ce, "But girl, you scared me. You don't cry again when I'm there. I have this terrible phobia of tear. It doesn't even have a name." Dariya ta basu. Batul ta ce, "No, in my weirdest dream. It is not happening again, I promise." Ta ƙara shi magana tare da miƙewa don daga duk jikinsu ya yi sanyi. Sai da ta miƙe ta fara tafiya tukunna ta juyo ta dube su ta ce, "Who is joining for a cup of cappuccino?" A tare suka miƙe suka biyo ta. Suna isa wajen ta cikinta ya kulle. A hankali ta fara ɗaga ƙafarta ba tare da ta bari sun gane har suka samu waje suka zauna. Jikin bai bar ta ba. Ƙaryar da ta yi wasu Aisha ne ya dawo mata. Dama an ce babu kyau yin ƙarya ciwo. Don ƙaramin tsaki ta ja don ta san period ɗinta can come anytime tunda har cikinta ya fara ciwo. Waiter da ke aiki a wajen ne ya iso wajen sai tambaye su abin da za a kawo musu. Samantha ta ce, "Serve me caramel." Juyawa ya kalli Aisha ya ce, "Ma'am, what would you like to have?" Kallon shi ta yi ta ce, "Hazel not sugar free and chicken." Daga haka ya juya yana kallon Batul da take ta tunani, hankalinta ma baya wajen. Sai da Aisha ta dan taɓo ta tukunna ta ɗago tana kallon su. Tambayan ta yi ita ma mai take so, tunda har cikin ta fara ciwo, in ta sha abu mai zaƙi wahala ne zai ƙaru mata. Gashi ba ta da magani. Ita pad ɗin ma ba ta da shi. Tunanin hakan ya sa ta hawaye da ta yi ƙoƙarin mai da jiki a sanyi ta ce mishi, "Peppermint sugar free." Da haka ya tafi ya je kawo musu. Bai fi minti 5 ba tafiya ba ya dawo riƙe da tray, cewa kowa abin da ya ordering ya yi, sannan ya bar wajen. Sai da suka kusa gamawa kanta ƙasa ta ji an yi musu sallama. Bata ɗago ta kalli mai sallama ba, amma ta san namiji from his voice. Kujerar da ke gefen ta ta ga ya ja ya zauna. Ji ta yana cewa, "This is not fair, you girls enjoying without an invitation." Samantha ta ce, "Hey, let me order one for you." Ta juya za ta kira wata, hannu ya ɗaga mata alamar tarin da ya ce, "Hey, no thank you, I'm okay." Kallon shi ta yi da mamaki ganin baya taɓa kula matan da ke bin shi na, amma yanzu shi da kanshi yake zuwa inda suke. A hankali Aisha ta ce, "You sure?" Kai ya gyaɗa mata tare da yi mata murmushin shi mai kyau. Kallon Batul ya ce, "Sai dai in wannan da bata magana za ta bani nata. Za ta bani nata zan karɓa." Batul bata san ma suna yi ba don hankalinta ma baya kansu. Da za ta biya ma bata da shi a yanzu haka.
Da take zaune, tunanin da san bai kawo bata da kuɗi ba, har sai da ta tuna ba da jakan jiya ta fito ba, kuma yau bai bata kuɗi ba. Dan taɓa tabul ɗin yayi ya ce, "'Yar uwa, tunanin me kike yi? You are too young for that." Sai a lokacin ta ɗago ta kalle shi da murmushi. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.